Shi ka san aka ce idan mutum zai yi abu, ya koye shi da ilimin shi, kar ya shiga kawai gaɗa a gicciye. Kamar yadda ake cewa kamar ra'aitan nasu, kawai ka ga mutane suna yin abu sai ka faɗa. Maimakon ka samu ribar 1000, an san dai Allah ne mai ƙaddarar komai ko, amma maimakon mutum ya samu ribar 1000 sai ka ga ya ƙare da ƙyar zai samu ribar ₦100. Wata ran ma sai ya ce ka ni fa sana'an nan ma ina ganin fa zan barta. To akwai abin da mutum bai koya ba a cikin kasuwancin nashi. Yawanci mu a arewa nan ma za ka ga mu ke siyasa, amma wallahi ana abubuwa da dama na gwamnati na ƙaruwa ba ma sanin yadda ake bibiyan su. Wani bai sanya ake a meye amfanin ma a je a yi rijista.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ake gabatar da shi a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa. A yau muna tare da babban bako, za ku ji daɗin tattaunawar mu, dan duk wani mai harkan kasuwanci ya kamata a ce ya tsaya zai saurari ta da kunnen basira. Wannan ba kowa ba ne, shine Abdullahi Baba Yaro. Abdullahi Baba Yaro, barka da zuwa.
Yau barka ka dai.
To, ko za mu ɗan ji takaitaccen tarihi wane ne shi Baba Yaro ɗin?
To, assalamu alaikum jama'a. A sunana Abdullahi Aliyu Baba Yaro. An haife ni a jihar Kaduna a unguwa Kabala Costain. Na yi makaranta a Kaduna, primary, secondary. Sa'annan daga bisani na samu karatun diploma a Jammaje College of Arts and Social Sciences. Sannan kuma ina karanta Mass Communication a matsayin zan fita da digiri a halin yanzu. So, da sauran aikace-aikace da muke yi na harkar jarida, fim da sauransu. Kuma ni rajistara ne bugu da ƙari a nan Jammaje English Academy ɗin, wanda take da reshe a Abuja, Sokoto da Zamfara State. Wannan shine a taƙaice.
Menene ya jawo hankalinka ka yi sha'awar ka shiga irin wannan harkar kasuwancin kuma?
Eh, kasuwanci abu ne wanda na karance shi ma tun a makaranta. Kuma mutanenmu gaskiya suna da buƙatar wannan horarwar da za a yi. Saboda al'amura da dama ana barin al'ummar mu a baya. Duk wani abu da za a yi, za ka ga mutanenmu ba sa so su karance shi. Mutum zai ce maka, "A da Allah ba komi ba ne, ai ba sai na je na koya ba, waye, waye, waye mutu, waye tashi." To amma idan mutum ya biye wa wannan, to gaskiya ya tafka babban kuskure. So akwai abubuwa dabaru da za mu koyar wanda suke a zamanance, wanda kuma sun sha bamban da sauran yadda ake yin koyarwa na kasuwanci. Shi ka san aka ce idan mutum zai yi abu, ya koye shi da ilimin shi, kar ya shiga kawai gaɗa a gicciye. Kamar yadda ake cewa kamar ra'aitan nasu, kawai ka ga mutane suna yin abu sai ka faɗa. Maimakon ka samu ribar 1000, an san dai Allah ne mai ƙaddarar komai ko, amma maimakon mutum ya samu ribar 1000 sai ka ga ya ƙare da ƙyar zai samu ribar ₦100. Wata ran ma sai ya ce, "Ka ni fa sana'an nan ma ina ganin fa zan barta." To akwai abin da mutum bai koya ba a cikin kasuwancin nashi.
To shi wannan sunan shi BBY ɗin nan, Creative Program Limited. Me ake nufi da shi kan shi BBY ɗin, aka same shi?
Wannan kuma tambaya da kai na BBY, akwai abin da muke cewa initialism, ba abbreviation ba ne.
Okay.
Baba Yaro ne a taƙaice. Maimakon in sa Baba Yaro sunan kamfanin ya tsawo, kuma an taƙaita sunan ne, maimakon a ce Baba Yaron ba za a gane ba. Kuma kaga zan iya cewa Bashir Bala Ya'u, shi ma BBY.
Shi ma BBY ne.
Kaga ba sunana ba ne. Yawwa, suna ba da wannan sata ansa. Yawwa.
Yawwa, game da ka yi magana kan cewa akwai wani shiri da kuke so ilmantar da mutane akan harkokin dabarun kasuwanci da sauransu.
Na'am.
Mene manufar ku akan wannan shirin da kuke so ku yi?
Manufar dai ita ce, abin da na faɗa kusan shine zan buɗaɗa a yanzu ɗin. Jama'armu da dama za ka ga a kasuwa ko mutum ya zo sai ka gan shi yau shine ƙullin magani, yau zuwa gun boka, yau sa wancan ƙulla wancan, ai wani ma sai ya ce asiri aka mashi.
To wallahi tallahi, da yanayin yadda mutum yake mu'amalantar abokan kasuwancin nashi, akwai gyara.
Gaskiya.
So wannan shirin yana daga cikin abin da za mu koyar wa mutane su san me suke, su waye a kasuwancin. Ka sanya za ka jawo kwastomominka, ka ƙulla alaƙa da su ta wajen mu'amala mai kyau. Yaya zan yi in yi faran-faran da shi ya zama fa wannan na mallake shi, wannan kwastoman na ana yin shi a ilmance. Yana daga cikin abin da za mu koyar. Kuma za ka ga ana mana nisa. Yawanci mu a arewa wannan ma za ka ga mu ke siyasa, amma wallahi ana abubuwa da dama na gwamnati na ƙaruwa ba ma sanin yadda ake bibiyan su. Wani bai sanya ake a meye amfanin ma a je a yi rijistar kamfani ba. Idan mutum ya zo kasuwancin nan zai gane ya ake tsara kasuwancin, a bi shi daki-daki, a yi wannan, a yi wancan, a yi wancan, a tsara kasuwancin ya ake, wani irin suna ya dace ma ka ba kamfaninka wanda zai ja ra'ayin mutane. Ya za ka yi wancan, ya za ka yi wancan. In sana'a abinci ne, ya za ka tsaftace wurin, ya za ka jawo kwastomominka. Wannan kuma ina magana fa ba iya sana'a abinci ba, ko kuma a'a mai sai da shayi ba, ko kuma tela ba. A'a, ilimi ne za a baka a kanka yadda za ka je kai applying ɗin shi. Ma'ana kenan ka saka shi a cikin tsarin aikinka, ka tafiyar da shi a ilimance yadda ya kamata, wanda shi ne zai taimaka wajen ka san a'a akwai abubuwan fa da na bari a baya. Kenan da a ce tuntuni na shiga wannan ko kuma an ba da damar yin wannan seminar, ma'ana wayar da al'umma kai kenan, inda a ce an yi shi tun a baya da na wuce haka. Duk da dai Allah ne mai yi, Allah ne masani. So sai ka ga mutum kawai ya ƙare da ƙullace-ƙullacen magani, ya ce an mai asiri, ta babu mu'amala mai kyau. Na zo zan siya wannan abun 1000 ne kawai. Babu yanda za ka mu'amalanci mutum ya abin nan, gobe ya dawo ba wani karsashi, ba sakin fuska. A malam, ba za a ɗan rage min ba, ko kuma me ya sauƙi da Allah, in ba za ka siya ba ka wuce.
Kuɗin shi kenan.
Kaga dai, kaga abin nan, sai ni mutane ma in kawai sai mutum ya zo kaza kaza kaza, sai kuma abu ya zama faɗa. Ta yaya zan dawo gobe?
Kuma sannan mutum ya tafi ya ce ai dama ba rabon shi ba ne.
Yawwa, wai ba rabon shi ba ne, dan Allah ka ji.
Bacin ya bar rabon nashi ya wuce.
Bayan shi ya ƙara haddasa ma kanshi. To akwai dabaru da ake wanda za a koyar wa mutane ta yadda za su jawo al'umma a ilimance. Komi wallahi a san cewa fa yanzu fa kan mage ya waye, a ilimance ake komi.
Komai yana
Ana barin mu a baya. Eh.
Wani me yasa kake ganin kan cewa mafi yawancin matasa sukan shiga sana'a kuma daga ba su ruguje, kaga ba samun nasara a kai?
Gaskiya akwai lalaci. Na farko mutum za ka ga ya fara abu, ya fara abu, zai saki, ba zai jajirce akan wannan abun ba. Ko kuma a'a, idan ba wani ni ba zan yi ba. Ƙila sun haɗa kai ne za su yi kasuwancin su biyu ko su uku. Kaga akwai matsala. To na bari wancan ba zai yi ba, ni ma ba zan yi ba. Ɗaya kenan, kaga akwai lalaci. Wani kuma ƙila yayi depending ne akan wancan ɗayan abokin, shi zai gama niƙan su kwashe garin gaba ɗaya. Bayan shi ba zai tsaya su motsa gaba ɗayansu ba. Amma idan mutum ya je ya ware, Allah ne kaɗai yake da Allah ne ya zan yi abin nan ɗin, Allah ne mai ba wa kowa rabon shi, ko ba haka ba? So mutum kawai ya sa Allah a ran shi ya jajirce. So kullum kullum ana ƙara nanatawa matasa, matasa, ni ma matashin ne. So duk wani abu da za a yi, matashi shine ƙashin bayan al'umma, saboda da shi za a yi alfahari nan gaba. So idan ka tashi ka jajirce ɗin nan, ni dai gaskiya ina ganin lalaci dai kawai babban.
Kuma sannan ai Allah ce ma ka tashi in taimake ka.
Yawwa, ka tashi
To in baka tashi ba ka zauna a gida ka ce rabon ka zai zo same ka.
Rabon ka zai zo.
Shi yasa kuma sannan kuma Allah ya ce ai duk wani abu da za ka yi ka nemi ilimin shi kafin ka yi.
Yawwa.
So aka shiga kasuwanci babu ilimi yakan jawo irin wannan abubuwan su ma kan ga a fara abu ya lalace da kuma rashin hankuri.
Yawwa.
So kaga akan shi wannan seminar kuke so gabatar din duk zai ƙunshi wa'annan duka abubuwan na koyar da su yadda za su jajirce da mai da hankali da kuma cin nasara akan kasuwanci nasu gaba ɗaya.
Insha Allah, insha Allah. Eh, za a wayar wa matasa kai me ya kamata su yi, domin fa zamanin nan ya canza. Zamanin nan ya canza, akwai abubuwa da dama ana barin mu a baya. Gaskiya, gaskiyan magana kenan. So mutum kar ya zauna cewa haba kasuwancin ne sai an koya mu.
Mutum ya ma kanshi shirme gaskiya. Amma ka gwada zuwa ka gani. Kuma muna da jajirtacce wanda shi zai koyar a fanni da dama, yana da ilimin muka, musamman harkar turancin nan, shine Malam Kabiru Musa Jammaji. So baya ga haka, ba harkar turanci za a koyar ba, amma dai muna so mu nuna wa mutane cewa sai da muka tsaya muka yi zaɓe, muka ga wane ne ya kamata ya ba da ilimin da ya kamata al'umma su alfahari da shi. Yawwa. So shi ne.
Okay. Sannan a ƙarshe, wane kira za ka yi ga matasa haka kan yadda za su kama sana'o'i saboda dogaro da kai da sauransu haka?
So gaskiya yanzu dai gwamnati ba ta da aikin yi, ba ta da aiki, ba ta da aikin da za ta ba al'umma nake so in ce. So dole kai za ka yi ƙoƙari. Yanzu misali idan aka koyar da kai wannan ilimin, kai za ka yi ƙoƙari a ƙwaƙwalwarka ka fara ganin ya za ka yi kaza, ka buɗaɗa kai kamfaninka, kai wannan, kai wannan. Wataran ma sai dai ka ɗauki ma'aikatan naka, ya zama cewa ai kai ma fa sai dai ka koyar da ilimin da aka baka. To irin abin da muke so mu kenan, kuma da irin kiran da nake musu ni dai jajircewa. Kar ka bari wai sai da wani za ka yi rayuwa. Kar ka bari sai da wani. A'a, in dai ka ce da wani, wallahi mutum ya yi ma kanshi a tsakiyar da ba ruwa. Eh.
Sannan maganar registration irin na su irin corporate affairs da sauransu ɗin, kun ce kamar za ku yi magana akan shi shi ma ko?
Eh, ya kam ai dama yana da kyau a ce mutum ya san mahimmancin shi, kuma insha Allah za mu waye wa mutane da amfanin shi. Za ka ga amfanuka na zuwa a gwamnatance da menene menene, amma mutanenmu duk ba su san ana yi ba. To kaga duk rashin sanin ilimin kasuwanci ne. Akwai abubuwa da tsari da dama da dama yadda za ka yi wancan, za ka yi wancan, ka tsara wannan, ka rubuta wancan, sai ka sani. Mutum zai dai yi ne kawai, ai shayi nake sayarwa kawai, kaza kaza nake yi, kaza kaza nake, ai kawai shikenan, ba sai na
Kun ƙayyade iyakan masu irin sana'o'in da za su wurin ko da kowane irin sana'a ne? Misali akwai masu sai da ƙosai, akwai masu teloli, akwai masu kafintoci haka, ga sana'o'in da ko dai kowace sana'a mutum yake ana gayyatar shi wannan taron da akwai?
Wannan sana'an ta kowa da kowa ce. Ko ƙosai kake sayarwa, shayi ne, tela ne, ɗan kasuwa ne, menene ko menene kake yi. Yawwa, kana buƙata mu abin da za mu ba mutum ilimin abin, mutum ya san shi a zamanance, saboda kar a yi maka nisa a bakka a baya, zamani na canzawa. Idan ka duba a da babu wannan social media ɗin. Menene ita kanta koyanta ake yi. In mutum bai iya ba, akwai yadda zai yi bidiyon shi ma ba zai tafi sama ba. Amma zai ce kawai ai zan ɗora ne kawai in tafi ko to mutum bai koya ba, ya ga kawai ana yi. Muna ba da misali da wannan. Yawwa. So shi ma sannan kuma akwai wani tagomashi da muke tunani insha Allahu, abin da muke so mutane su dai dage, su dage, su daure su zo. Idan suka zo ɗin su mallaki wannan shaida da za mu ba da, ma'ana certificate. So saboda duk wata gudunmawa da za ta zo a gwamnatance ko kuma wajen wasu manyan mutane a gaba da shi ne, idan ba product ɗinmu ba ne ba za mu duba mutum ba.
To ka Kan shi wani abu ne sosai da sosai.
Me za mu ce? Yawwa.
Bacin nan Kaduna kuma kuna da sha'awan faɗaɗa shi zuwa wasu jihohi?
Eh, kamar misali jihar Kano, sai kuma Abuja. Ina so inda nake da ido ne a kai tukunna. So kafin, amma ina tunanin insha Allah can gaba dai a website za mu riƙa koyarwa.
Idan na so daman tambaye ka kuma ta yaya jama'a yadda za su shiga wannan abin da ku yi?
Tsarin ba wani mai wahala ba ne. A inda za mu yi taron, muna nan muna ɗaukar su participants ɗin ma, wato mahalarta taron ko yanzu haka mun fara registration ma. Kuma a nan Media Service Center, Radio Maria, Independence Way. Tana nan, katanga ce ta raba su da me sunan wannan Police College. Ko kuma wanda ya ga can ya mishi nisa, akwai nan Jammaje English Class da ke Oriya Fata. To wanda ya san nan akwai rejistara da za ka samu a wurin, yana nan yana ɗaukan mahalarta wannan taron. In baka je can ba, za a maka kwatance, ko kuma kwatancen nan da na yi sai ya ƙara guiding ɗinka. Still a jikin gate pass ɗinka da za a baka, za ka ƙara ganin address ɗin da rana na radda za a yi shi taron insha Allah.
Yawwa, sannan ka faɗi inda za a gudanar da shi wannan seminar ɗin da kuma namban wayoyinku haka da sauransu.
Eh, A lambar waya ita ce 08032243490.
Ok, za mu rubuta mutane. Kuma a ina ne za a gudanar da, kuma yaushe, wani rana ce?
Za mu gudanar 26 da 27 ga watan Nuwamba wannan shekarar 2025.
November,
A nan dai Media Service Center. Yanzu haka ma idan mutum yana bi ta wurin zai ga bana ma an manna.
Ok. To, madalla Malam Abdullahi Baba Yaro, BBY Creative Program Limited. Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya baku nasara, kuma da fatan matasa kun ji. Kuma wannan abun yana da muhimmanci sosai da sosai, ku yi ƙoƙari ku halatta. Kaga ba ƙaramin taimako ba ne kai a gare ka akan sannan kuma a kasuwancinka. Nan muka kawo ƙarshen wannan fira namu da shi abu, amma ban sani ko kana wani abin ƙarawa kafin in sallama.
Ai kusan abin da zan faɗa na riga na faɗa. Kawai in ce wa al'umma mu haɗu a wajen kawai, in dai kana so ka ƙware maganganun da na faɗa, kawai mu haɗu a wajen.
To, masha Allah.
Yawa, kuma a zo a yi rijista kafin lokacin ya ƙure. Muna da Yawa.
To, first come first serve. Ku zo da wuri kafin ya cika. Dan in ku yadda za a yi turuwa kan abin nan. To kada ka zo ka ce ba ka samu, ka zo da wuri, ka zo ka yi rijista. Kira shi ta wannan lambar da wannan lambar nashi da muka saka in Allah ya yarda. To jama'a, nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu. Mun gode, Allah saka alheri, Allah muku albarka. Kada manta da liking da sharing da subscribing, sai mu haɗa shiri na gaba. Mun gode.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.